Kuri'ar ka za a watsa maka hatsi, ka ɗebi abin da ka ɗiba, a kashe na kashewa, a ɗaure na ɗaurewa. Wai yanzu wani rashin kunya da gwamnoni da ɓarayin da suka sace dukiyar al'umma arewacin Najeriya, wai a irin wannan lokaci za ka ga gwamnan da ya sace sama ga biliyan 22, ko kuma ya sace allocation na jiha te, ko kuma ya sace allocation na al'umma gaba ɗaya, wai ya sai 'yan raguna na cin amana, ya sai 'yan shanu na cin amana da 'yan tiyoyin shinkawa yana rabawa, wai don rage ma al'umma raɗaɗin talauci. To wannan sadaka ba ta yi ba, ba an sa haramun ce. Allah tsarkakakke ne, baya ya son komai sai tsarkakakke. Saboda haka 'yan uwana 'yan Najeriya, musamman shugaban ƙasar mu na Najeriya, a kula da waɗannan azzalumin gwamnoni waɗanda suka sace dukiyar al'umma, a karɓo ma al'umma haƙƙinsu. Shugaban ƙasar Najeriya Malam Bola Ahmed Tinubu, mataimakin shugaban ƙasa Malam Kashim Shettima, 'yan majalisa da sanatocinmu na tarayya, mu ji tsoron Allah. Haƙƙin al'umma da wasu ɓarayi daga cikin gwamnonin arewa suka wawashe, suka kwashe dukiyar mutane, a karɓo ta a dawo da ita. Yau fa abin mamaki, shekara 23 daga karɓar mulki daga hannun soja, Najeriya musamman arewaci baya ta kai. An kwashe mana ƙasa, an kwashe burtalai na Hilani an saida, an kwashe daji na gwamnati an saida. Akwai wasu barayi daga cikin hakimai, wasu azzalumai daga cikin hakimai, daga uwayen ƙasa, waɗanda suka mai da ƙasa ta gwamnati a matsayin mallakarsu. An sai da burtalai na Fulani, an sai da gonaki da dazuzzuka na gwamnati don ba su da sana'a, ba su iya komai ba, ba su suka iya komai ba, ba a ban musu komai ba sai cin amana da zalunci. Yau idan ka duba daga ƙasar Sokoto, idan ka taso ka shigo Zamfara, akwai dazuzzuka waɗanda ni na san dazuzzukan sama ga shekara 40, kai tun lokacin Shehu Usmanu Dan Fodiyo Radiyallahu ta'ala ba a taɓa yanka waɗannan dazuzzuka aka saida ba, sai wai kwanaki kwanakin nan shekara 23. Yau ka diba daga garin Gusau, an yanke wani daji wanda ya haɗa Gusau da Kano, ya haɗa Zamfara da Kaduna State, ya haɗa Zamfara da Niger State, ya haɗa Zamfara da Kebbi State, ya haɗa Zamfara da Katsina State. An yanke dajin nan gaba ɗaya, an saida ga wasu miyagun mutane waɗanda suke laɓewa da waicewa suna tonon ma'adinai. Dukkan wannan matsala ta sata shanu, wannan matsala ta kidnapping, wallahi billahi lazi makiya ƙasa ne, makiya Najeriya suke ankulu da kan zabo, suka laɓe ga sata, suka laɓe ga tonon ma'adanai, suna sa ana sace mu, suna sa ana kwashe mana dukiya, suna sa ana lalata mana aya ya kai.